أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور قلوبنا بشعائر أنوار محبة العلوية، وأكمل لنا ديننا بالهداية الحيدرية، وأتم علينا نعمته بولاية المرتضوية، وجعلنا من المتمسكين بالإترة الفاطمية. اللهم صل على حبيبك وحقيقة نورك، نورك الأعظم، ونبيك الأكرم أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في السماوات وفي الأرضين، مولانا حجة بن الحسن وروحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء، ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب، واللعن الدائم على من جعل الله لعنته عليه من الآن إلى يوم الدين. اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتئه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. Uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da darasinmu na aƙida wanda muka ɗauko a zaman da ya gabata, muna bayani ne ko muna bahasi ne dangane da siffofin Allah subuti waɗanda muka yi bayanin su a zaman da ya gabata. To mun tsaya ne ko za mu tashi ne a ci gaba da bayani dangane da wasu daga cikin siffofin Allah ɗin subuti waɗanda muka ambata. Za mu zo ko da a dunƙule mu yi bayanin su, da fatan insha Allah za mu amfana gabaki ɗaya. Daga cikin siffofin nan subuti akwai siffa ta ƙudura. Ƙudura ma'ana mu ce Allah subhanahu wa ta'ala mai ƙudura ne. Ma'ana duk aiki ko abin da yake so yana iya aikatawa. Kuma a kowane irin aiki ba ajiz ba ne. Ma'ana shi ba ajizi ba ne wajen yin kowane irin aiki ko abu. Ba ajiz ba ne dangane da kowane irin aiki. Allah subhanahu wa ta'ala shi ba majbur ba ne kuma. Dangane da iyawan shi ba shi da iyaka ko haddi. Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙudura ɗin shi Allah subhanahu wa ta'ala ba ta da iyaka ko ƙarshe. Wannan shi ne ƙudura ɗin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne ƙudura ɗin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi mai iko ne akan yin duk abin da yake so, babu wanda ya isa ya ce mai me yasa, babu wanda ya isa ya ce mai dan me. Ma'ana shi ba majburi ba ne, ba an jabbara shi ba ne, ko kuma an sanya shi ya yi abu dole. An gani yana yin abin shi ne a yanda yake so, sannan kuma shi ba ajizi ba ne kamar yadda muka faɗa. Bai taɓa zama ajiz ba. To shi ƙudura ɗin shi mutlaƙan ƙudura ne, Allah subhanahu wa ta'ala yana da iko cikakke. Sai na biyu shine ilm. Daga cikin siffofin Allah subhanahu wa ta'ala ta subuti waɗanda ake tabbatarwa da Allah subhanahu wa ta'ala akwai me?
Ilimi, kamar yadda muka ci. Allah subhanahu wa ta'ala masani ne, alim ne, ma'ana yana da masaniya a dukkanin komai, kuma yana da masaniya a dukkanin halittunsa da suke a cikin wannan duniya ɗin ta madda, da kuma iko a kansu. Wannan ihata ɗin nan na Allah subhanahu wa ta'ala, an gani? Ma'ana dukkanin halitta, dukkanin mutane, Allah subhanahu wa ta'ala ya san damirinsu, ya san dama'ir ɗinsu, dukkan ya sani. Kamar yadda za mu gani ne a cikin wannan addu'an da muke karantawa duk ranar Alhamis, du'aul Kumail, za mu gani inda Allah subhanahu wa ta'ala, inda ake gayan irin haɗa ta ilimin Allah subhanahu wa ta'ala wanda Imam Ali alaihi salam yake koyawa Kumail yadda zai yi munajati da Allah. Inda farkon addu'an, kamar yadda kowa ya sani, Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in. An gani? Wa bi quwwatika allati qaharta biha kulla shay wa khada'a laha kullu shay wa zallalaha kulli shay wa zallalaha kulli shay. Kuɗin ku ji abubuwan kalaman a'imma alaihi salam, kalaman amirul mu'minin da yake koya munajati da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ci gaba da cewa wa bi jabarutika allati ghalabat biha kulla shay wa bi izzatika allati la yaqumu laha shay wa bi azamatika allati mala'at kulla shay wa bi sultanika allazi ala kulli shay wa bi wajhika albaqi ba'da fana'i kulli shay wa bi asma'ika allati mala'at arkana kulli shay. Ga muhallin basun, wa bi ilmika allazi ahata bi kulli shay. Da kuma wannan ilimin nashi Allah subhanahu wata'ala wanda yake ya mamaye komai. Wannan ilimin nasa ahata bi kulli shay. An gani? To wannan yana daga cikin siffofi subuti waɗanda ake tabbatarwa da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke cewa Allah subhanahu wa ta'ala masanin dama'ir ɗin kowa ne, dukkanin halittunsu yana da ihada a gare su. An gani? Sannan kuma babu wani abu da yake iya fakuwa gare shi, shi Allah ɗin subhanahu wa ta'ala, saboda me? Yana da ihata. Har tunani da niyyan bayansa yana da masaniya. Ma'ana tunani da abin da kamar yadda muka ce dama'ir ɗin bayi, niyya da tunanin bayansa duka Allah subhanahu wa ta'ala yana da masaniya. Ma'ana yana da masaniya a cikin tunani da kuma niyyar halittunsa, yana da ihada ɗin nan da muka ce iko a dukkanin komai a cikin wa'annan makhluqat ɗin nashi, ababen da ya halitta. Duk wani halitta da zaka iya sawwarawa a cikin wannan duniyan, Allah subhanahu wa ta'ala yana da wannan me, yana da wannan ihaɗan kasancewan shi ne alim ne. An gani? To wannan a taƙaice kenan, duka dai mu dan yi a taƙaice, kar mu dan zurfafa mun shiga wani abu daban. An gani? To wannan dangane da ilimi kenan, siffa na biyu. Siffa na uku shine hayat. Allah subhanahu wa ta'ala yana da rayuwa, ko mu ce rayayye ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana da rayuwa, ma'ana a raye yake, ma'ana shi ne samamme, ma'ana shi samamme ne wanda ayyukan shi a bisa ilimi, ƙudura da irada yake yin su. Hayat. Allah ta'ala ba irin sauran rayayyun ko halittu ba ne, waɗanda rayuwarsu yana ta'allake ne da motsin da suke yi, da numfafashin da suke yi, Ko cin abincin su, ba irin haka ba ne. Allah subhanahu wata'ala hayat ɗin shi ba irin waɗannan ba ne wanda mu namu rayuwar za mu gani yana ta'allake ne da waɗannan motsinmu, numfafashinmu, cin abincinmu da dukkan wannan ci da sha ɗinmu gabaki ɗaya. Duka suna ta'allake ne da hayat ɗinmu. In muka zama mu rayayyu ne, to dole zai zama muna da waɗannan ababen. An gani? To ba irin wannan ba ne hayat ɗin Allah subhanahu wata'ala, ba irin na makhluk, ba irin na halittunsa ba ne. Shi hayat ɗin Allah subhanahu wata'ala shine wannan kasancewan shi mai yana yin abubuwan shi ne akan mai ilimi da ƙudura da irada. Saboda ayyukan shi a bisa ilimi da ƙudura da irada yake yin su. To saboda haka ne za a siffanta masa rayuwa. Allah subhanahu wata'ala sai mu ce mi Allah subhanahu wata'ala hayyun ne. An gani? To wannan kenan. Idan shi ma muka taƙaitu a haka, za mu iya intikali zuwa ga ɗaya daga sauran siffan na Allah subhanahu wata'ala wanda za mu iya cewa na irada, ma'ana iko ko decision. Iradar Allah subhanahu wata'ala wace iri ne? To sai mu ce Allah subhanahu wata'ala mai irada ne, ma'ana yana yin ayyukan shi ne a bisa irada da ƙasadi nufi. Dukkanin ayyukansa yana yin su ne a bisa mai irada da ƙasadi. Ba kamar irin wuta ba ne da za mu ga ita ba ta da irada akan ƙuna. Akan ƙuna ita ba maƙadura ba ce, ba ta da irada ga baki ɗaya akan ƙuna. To, samuwar Allah subhanahu wa ta'ala ko rayuwar Allah subhanahu wa ta'ala samuwa ce ko rayuwa ce cikakkiya wanda yana yin ayyukan shi ne a bisa irada. Kamar yadda muka faɗa, a bisa irada Allah subhanahu wa ta'ala yake yin me? Yake yin dukkanin ayyukan da yake aikatawa. Ba irin samarmun nan ba ne, irin wannan samarmu ko mu ce rayayyu da suke yin ayyukansu ba tare da irada ba. Gani? Ba ka da iko akan ayyukan da kake yi wasu. Shi ba naƙis ba ne Allah subhanahu wa ta'ala. Naƙis ne yake yin aikin shi ba tare da irada ba. Dukka sai an mai. Halittu haka suke, amma Allah subhanahu wa ta'ala shi ba haka yake ba. Wannan shi ma a taƙaice. Daga cikin siffofin subuti na Allah akwai gani, da za mu ɗinka gani ana basir, basir, Allah basir ne da sauransu. To me muke nufi da cewa Allah mai gani ne? Allah subhanahu wa ta'ala na'am mai gani ne, ma'ana Allah ta'ala yana ganin dukkanin hawadis waɗanda ake gani a cikin samuwa, a cikin wannan duniyan ta madda gina. Kuma babu wani abu da za ma ya faku ga Allah subhanahu wa ta'ala, babu wani abu da zai iya fakuwa daga ganin shi a cikin wannan duniyar ta samuwa. Babu wani abu da za a iya cewa gashi ya faku ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda me? Shi basir ne, shi gani ne, shi ne ganin, shi ne masdarin gani. An gani? Ba kuma irin wannan ganin namu ba ne da ta hanyar waɗannan wasilolin, ba da irinsu ba ne yake gani. Duk waɗannan abubuwan muna yin su a dunkule ne, wanda insha Allahu in karatun ya rayu, misali nan gaba za a karanta littafai waɗanda suke sun ɗanfi waɗannan zurfi da kuma faɗaɗawa. To a can za a yi maganan waɗannan siffofin na subuti da salbi bitafsil. Wannan dai kawai saboda a ɗan samu khulasan shi ne, ya zama ya ɗan shiga ƙwaƙwale, an ɗan yi tadabbur haka da sauransu. A taƙaice dai misali a samu ittila'at, a samu bayani dangane da waɗannan siffofin. Saboda haka ne ma ya sanya aka kawo na na'am, saboda haka ne aka ɗan ga ya dace a ɗan kawo ko da a taƙaice a ɗan yi magana a kansu, saboda ‘yan uwana ɗalibai mu ƙara faɗaɗawa ko mu ƙara intikali zuwa ga wasu littafai waɗanda suka yi tafsilin waɗannan siffofin da muke yi. Duka wannan mun yi su ne a dunkule saboda a ɗan samu me, a ɗan samu kamar yadda muka ce, a ɗan sama zan ce a ɗan sama bayani a dunkule. An gani? To, idan mun fahimci basir ɗin da muke cewa Allah subhanahu wata'ala mai gani ne, to za mu iya yin intikali zuwa ga me? Zuwa ga siffa na gaba wanda shine ji. Za mu iya siffanta Allah da ji? Na'am, Allah subhanahu wata'ala mai ji ne. Ma'ana yana ji. Duk wani ji yana riskar shi. Duk wani ji. Bai taɓa gafala daga wani sauti ba a cikin wannan duniya. Sautin nan ka ɗauka, sautin mu'min ne ko sautin fasik ne ko kafir ne ko sautin halittun mutane ne ko sautin dabbobi ne, dukkan wani abu da zaka iya kiransa sauti, Allah subhanahu wata'ala yana jin wannan. An gani? Yana jin aswat ɗinmu ta hanyar addu'o'in da muke yi da dukkan dai wani sauti da zaka iya lahazawa ko zaka iya sawwalawa, zaka iya sawwarawa a kwakwalwanka, Allah subhanahu wata'ala yana jin wannan sautin. An gani? To wannan shine saboda kasancewar shi shine mai shine masdarin ji, shine jin gabaki ɗaya Allah subhanahu wata'ala. An gani? To wannan shi ma siffa ne subuti wanda ake tabbatarwa da Allah subhanahu wata'ala. Idan muka tafi gaba za mu gani akwai siffa kuma na abadi da ƙadimi, ko mu ce ƙadimi da kuma abadi. Allah subhanahu wata'ala ƙadim ne kuma abadi ne. Me muke nufi da muka ce Allah subhanahu wata'ala ƙadim ne? Me muke nufi? Na'am, Allah subhanahu wata'ala ƙadim ne. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya kasance a koda yaushe. Ma'ana koda yaushe yana nan daram. Rashin samuwa bata taɓa riskar shi ba, bai taɓa zama adam ba, ba za a taɓa iya ce mai adam babu shi ba. Allah subhanahu wata'ala. To wannan shine ƙadim. Kasancewan Allah ƙadimi wannan kenan a taƙaice. To menene abadi? Allah subhanahu wata'ala abadi ne muka ce na'am, ma'ana Allah subhanahu wata'ala zai kasance a koda yaushe. Rashin kasancewa ba zai taɓa yiwuwa gare shi Allah subhanahu wata'ala ba. Ma'ana Allah azza wa jal rashi na kasancewa ba za ta taɓa yiwuwa gare shi ba, ba za a taɓa wayewan gari a ce yau gashi ba Allah ba, ba za a taɓa duk mai dogon zamani, duk mai daɗewa da ƙarshen da in akwai abin da ya fi daɗewa, ba za a iya cewa gashi an zo wani lokaci ko an zo wani zamani da da Allah babu ba. Allah ba zai taɓa zama baya nan ba. Gani? To Allah subhanahu wata'ala samuwar shi mutlaka ce ga wannan ibara. Shi mutlaƙin samuwa ne muke so mu ce samuwa ainihin zatinsa ne. Mu ce samuwa ainihin zatin shi ne Allah subhanahu wata'ala. Sabida haka ne baya buƙatuwar wani a samuwar shi. Bai taɓa buƙatan wani a samuwar shi ba, baya buƙata, bai taɓa buƙata ba, kuma ba zai buƙaci wani a cikin samuwar shi, a cikin samuwar shi ba.
Allah subhanahu wata'ala ya kasance kuma zai ci gaba da kasancewa. Jalla jalalu. Ba wani bane ya bashi wannan samuwar ba. Ba wani ya ba Allah wannan samuwan ba. Da za mu iya ganin mu samuwar mu menene ta gangaro ne daga gurin Allah subhanahu wataala. Ma'ana Allah subhanahu wataala shine wanda ya samar da mu. To shi kuma fa babu wani abu da ya samar da shi. Ba wani bane ya samar da shi kamar yadda muka ce. Allah subhanahu wata'ala ya fi zamani ko mu ce lokaci, sannan kuma ya fi samarmun da suke da zamani da lokaci. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala me muke so mu ce ba shi da lokaci, sannan kuma mu ƙara da cewa ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Jalla jalaluhu. An gani? Bai da zamani, bai da lokaci, bai da farko, bai da ƙarshe. Wannan shine Allahnmu cikakke. An gani? To, na gaba daga ci gaba da siffofin Allah bayan mun ga wannan siffa ɗin da muka gaya yanzu, to na gaba a cikin siffofi subuti akwai mai takallum, ce Allah mai magana ne, ko? Ɗan ya ce Allah mai magana ne, mutakallim ne. Na'am, Allah subhanahu wata'ala mai magana ne. Ma'ana Allah ta'ala yana ibrazin da izharin bayyanar da haƙa'iq ga mutane ko samarmu, kuma yana mai fahimtar da su waɗannan samammun nan ƙasadodin shi jalla jalalu. Yana ibrazi da izharin haƙa'iq ga mutane ta hanyar fahimtar da su ƙasadodin shi Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. An gani? Na'am, in muka zo muka ce Allah mutakallim ne. Wannan magana na kalam, shin cewa ya kalam ɗin Allah subhanahu wa ta'ala yake. Wannan shi ma a cikin littafai waɗanda suka yi tafsilin bayani akan aqaid ko aƙida ko kalam, za mu ga sun zo sun yi bayani akan menene kalam ɗin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka ce Allah mai magana ne, me yake nufi? Wanda a zamanin baya, an gani? Wannan ya zama mahallin niza da jihadi a tsakanin musulmi. Mahallin fafatawa ne a tsakanin malaman musulunci cewa Allah subhanahu wata'ala mai magana ne, to in yana magana wani irin magana yake yi? An gani? Mahalli ne na niza wanda an yi shi an samu bambancin ra'ayi tsakanin mu'tazila, shi'a imamiyya da kuma falasifa. An gani, da su asha'ira da sauransu ɗinnan. An gani? To ya zama mahallin fafatawa sosai kamar yadda muka ce, wanda to za mu gani misali a dunkule, duk da ba bahasin ya kamata mu yi ba saboda ba bahasi ne mai faɗi dangane da maganan Allah subhanahu wata'ala. Za mu ga kusan mu iya cewa Allah subhanahu wata'ala mutakallim ne. Za mu iya kasa shi gida uku misali, za mu iya kasa shi gida uku. Mu ce kalam ɗin Allah wani iri ne kalam ɗin? Shin kalam lafzi ne ko kalam nafsi ne ko kalam fi'ili? Wanda bayanan su ba zan yi su a nan ba, insha Allah sai a wasu littafai ko a wani bahasin in mun gama wannan, ko kuma malamai, tunda akwai malamai da yawa wanda suke karantarwa a nan, ƙila wasu su zo su yi bayani dangane da su. Amma dai nazariyan gida uku ne. Kalamin lafzi, wanda kusan shi ne ra'ayin Shi'a, cewa yadda Allah yake magana yana halittan sauti ne, misali yana ƙirƙiran sauti ne, to da wannan sautin sai a ce kalamullah. An gani?
A dunkule shi ma anan, ko kuma kalamun nafsi ne, ko kalamun fi'ili ne, duka wanda za mu gani bambanci ne tsakanin Shi'a, Mu'tazila, Asha'ira da kuma 'yan filosof. Wannan kenan. To a taƙaice waɗannan siffofin da muka ambata suna daga cikin siffofin subuti, kuma suna isbatin zatin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Waɗannan siffofin da muka ambata ina guda takwas ne ko guda bakwai? Guda bakwai ko guda takwas ko tara ne da muka lissafa a shi wannan zaman. To dukkaninsu suna isbatin menene? Zatin Allah. Suna cewa waɗannan siffofin nashi zatin shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Babu isniniya da muka ce a darsin da suka gabata. An gane? To wannan kenan. To bayan mun fahimci haka, za mu iya zuwa a dunkule, za mu iya kasa siffofin subuti ɗin kashi gida biyu. Mu ce siffofin nan na subuti da muka ce, mu ce akwai sifatul zat, akwai sifatul fi'il, wanda su ma wannan dai kaman tatwil ne, kaman dai to insha Allah shi ma din mu magani. Siffa subuti mun ce za mu iya kasa su biyu. Mu ce akwai siffa zat, akwai siffofin zat, akwai siffofin fi'il. To menene siffofin zat ɗin nan, sifatu zat da muka ce? Su ne siffofi ne waɗanda a koda yaushe ana isbatin su da tabbatar wa Allah subhanahu wa ta'ala su a cikin zatin shi, kuma tabbatuwar su ba su taɓa ta'allaka da wani ba. Ma'ana a cikin zatin waɗannan siffofin a koda yaushe suna nan a cikin zatin Allah subhanahu wa ta'ala, ba su taɓa ta'allakuwa da wani ba. Ba wani ba ne ya samar da su gare shi azza wajal. Waɗannan siffofin no, a cikin zatin shi Allah subhanahu wata'ala ne suke. Wani irin misali suke da shi? Akwai misali kamar mu ce kudura ɗin Allah subhanahu wata'ala, rayuwar Allah subhanahu wata'ala da ilimin Allah subhanahu wata'ala. Waɗannan siffofi ne zati waɗanda suke a cikin Allah subhanahu wata'ala. Ba zai taɓa yiwuwa a ce su daban ba ne Allah daban ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Waɗannan su ne ainihin zatin Allah subhanahu wa ta'ala, ilm, ƙudura da hayat. To waɗannan siffofin a koda yaushe suna tabbata ko ana isbatin su ga zatin Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda muka gaya. Ba wani ne ya samar da su gare shi ba fa, su ne ma ainihin zatin shi, su ne ainihin zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kasance masani, zai kuma ci gaba da zama mai masani tun kafin ya yi halittu da bayan ya yi halittu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kasance mai ƙudura tun kafin ya samar ko ya halicci ƙudura ɗin. Allah ya kasance raye tun kafin ya halicci rayuwa. A koda yaushe yana nan a raye. Allah shi ne haƙiƙanin ilimi, ƙudura, rayuwa. Zatin Allah subhanahu wa ta'ala bai taɓa zama ya faku daga ilimi, ƙudura, rayuwa ba. An gani? Duka wannan nan. To idan ya zama haka, mun fahimci haka. Misali mu ce, a ce dukkan waɗannan bil'aks ne. Idan ya zama haka ya zai yi? Ya zai kasance? Zai zama mahadud, zai zama naƙis, kuma yana buƙata zuwa ga wani. In ya zama bil'aks, an gani? Zai zama yana da buƙata zuwa ga wani. To zatin da yake mahadud ko yake naƙis ba zai kyautu ya zama wajibul wujud ba fa. Duk zatin da yake wannan naƙis ne ko yana da iyaka, mahdud yana da iyaka ko yana da naƙasa tawaya, To ba zai taɓa yiwuwa ya zama wajibul wujud ɗin nan da muka yi maganan shi a darussan da suka gabata ba. An gani? To waɗannan su ne siffofin Allah zat, sifatu zat, wanda muka ce kudura da hayat da kuma mi da kuma ilim. To siffofi fi'il fa menene? Wa'anne ne siffofi fi'ili? Suna ne siffofi fi'ili? Su ne siffofin da aka ciro su ko aka cirace su ko aka ɗauko su daga cikin ayyukan Allah subhanahu wata'ala, wanda za mu gani kamar irin su Ayatullahi Subhani suna kiran waɗannan siffofin da me? Intiza'iyya. Wannan an kirato su ne daga sai da aka lura da irin aikin da Allah subhanahu wata'ala ya yi, sai aka siffanta shi da waɗannan ayyuka. An gani? To waɗannan su ne ake kira da siffofi intiza'iyya. Misalin waɗannan intiza'iyyan waɗanda aka yi intiza'in su daga af'alin Allah subhanahu wata'ala su ne kamar al-Khaliq, Razik, Jawad, Gafur da sauransu da sauransu. An gani? A lokacin da ya yi halitta sai aka ce da shi me? Khaliq. Sabida shi yake azurtawa sai aka sanya mashi suna da me? Razik. A lokacin da aka ga yana badawa sai aka sanya masa suna mai Jawad, mai bayarwa. Sabida yana gafartawa da kuma ɓoyewa ko kulla aibobin bayinsa masu saɓo, sai aka sa masa suna mene? Gafur. Duka waɗannan su ne siffofin Allah fi'ili, sai da aka lura da ayyukan da yake yi sai aka ce to shi ne kaza. An gani? Wa'annan su ne ake kira da intiza'iyya ɗin nan da muka gaya. To waɗannan siffofin a haƙiƙa suna nuni da dilala ne akan wani nau'i na irtibaɗi tsakanin Allah da halittunsa. Shikenan. A dunkule iyakan abin da za mu iya gaya kenan daga waɗannan siffofi subuti da taksimat ɗin da muka kawo na shi siffofi subuti ɗin a dunkule. To in lokaci zai bamu, za mu iya tafiya zuwa ga me? Sifatu salbiya. Sifatu salbiya duk da babu lokaci za mu yi shi a dunkule, wanda zai zama idan an fahimci salbi ɗin nan, to idan an fahimci subuti, to fahimtar siffofi salbi ba zai wahalar ba. Siffofi salbi su ne duk wani siffa da take nuni ko dilala akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da aibi ko na ƙasu ko na ƙasa. Waɗannan su ne siffofi salbi ko jalala, kamar yadda muka ce a bahasin da ya gabata. Salbi ko jalala waɗanda ake korewa Allah subhanahu wa ta'ala su. Waɗannan siffofin ana kaucewa Allah ne su, ana korewa Allah, ba a cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da irin waɗannan siffofin. Zatin Allah subhanahu wa ta'ala kamil ne, ma'ana cikakke, ba shi da wani nau'i na naƙasa ko aibi. Duk wata siffa da take nuni ko take nuna Allah subhanahu wa ta'ala yana da naƙasu, to dolen dole ne a korewa Allah subhanahu wa ta'ala su. Wannan shine siffofi salbi. Siffofi salbi shine a korewa Allah dukkan wani abu da naƙasu wanda ba zai zama kamala a gare shi ba. Shine salbiya jalaliya, siffa jalala. An gani? To, daga cikin waɗannan siffofin na salbi ko jalala, akwai me? Korewa Allah subhanahu wa ta'ala tarkib, mu ce Allah murakkab ne. Daga cikinsu akwai korewa Allah subhanahu wa ta'ala jisim, mu ce shi ba gangan jiki ba ne. Daga cikinsu akwai korewa Allah gani da muka ce Allah basir ne a can, mu kore mai gani da cewa yana gani ne da irin gannanmu, irin waɗannan idanuwan ƙwaya biyu da muke da su, ko irin jin nan da muke yi, irin ji da muke yi da kunnuwa guda biyu.
Dukkan waɗannan za mu iya korewa Allah subhanahu wata'ala su. Duk a taƙaice nake kawowa, insha Allah. A nan gaba za a zo a yi, malamai za su zo za su yi magana bitafsil insha Allah, muna fatan haka. To daga cikin waɗannan siffofin na salbi akwai korewa Allah subhanahu wata'ala jahala, saboda mun ce shi alim ne. Daga cikin waɗannan siffofin na salbiya akwai korewa Allah subhanahu wata'ala ajizanci da rashin iya aikata abu. Daga cikin waɗannan siffofin na salbiya akwai korewa Allah sharik. Daga cikin waɗannan siffofin na jalala na salbiya akwai korewa Allah subhanahu wata'ala makan, waje kenan. Daga cikin waɗannan siffofin na jalala ko salbiya akwai korewa Allah subhanahu wata'ala mai buƙata zuwa ga wani. Daga cikin waɗannan siffofin na jalala na salbiya akwai korewa Allah subhanahu wata'ala mene? Zalunci. Mu ce Allah subhanahu wata'ala zalim ne. An gani? To duka waɗannan siffofin na salbi ne wanda lokaci ba zai ba mu daman mu yi bayani bitafsil dangane da su ba. Insha Allah a zama na gaba za mu ɗora ga abin da ya samu. Allahumma ajjil li waliyikal faraj wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.